Da gaske yin shi za a yi, ba wai 'yan jita-jita ba. Ayari ko tawaga na motocin farko wanda ƙasar Algeria ta turo jihar Agadez domin kawo kayayyakin da za a fara aiki da su sun sauka lahiya. Wannan shine babban shiri na musamman wanda ƙasashe guda biyu suke da shi domin inganta da kyautata da alaƙar su wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa. Manyan motoci masu ɗauke da manyan kayayyakin aiki da ake da buƙata domin fara aiki na samar da cibiyoyi ko likitoci na kula da marasa lahiya, musamman masu larura na ciwon ƙoda, da kuma babbar cibiya na bincike akan nazari da abin da ya shahi addinin Musulunci. Wannan tawaga ko motoci suna ɗauke da kayayyakin da ake da buƙata domin fara aiki, kuma sun samu tarbe na musamman daga gwamnan jihar Agadez da wasu mahukunta na ƙasa. Wannan babban shiri da kuma alama na shirin aiki gadan-gadan. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Agadez ya shaida ma manema labarai, sun tabbatar da cewa wannan kayayyaki suna da masaniya da kuma shirin ko dako na zuwansu. Kuma manuniya ce wadda take nuni da irin shirin da ɓangarorin guda biyu suka yi domin tabbatar da cika wannan buri na shugaban ƙasa na Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani da takwaran shi shugaban ƙasa Algeria Abdulmajid Tebboune. Ya bayyana godiyar shi da kuma yadda aka zaɓi Agadez a matsayin babban wuri wanda za ta fara rabauta da wannan aiki na samar da cibiya ko likitoci wanda za a yi amfani da su domin samar ko kuma warkar da masu lalurar ƙoda. Abin farin ciki ne yadda wannan kayayyaki suka zo cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a shirye ake a fara aiki nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Wannan kayayyaki hanya ce ko alama ce wanda za a iya kiran shi da mabuɗi a wannan alaƙa na ƙasashe guda biyu wanda aka tsara ta tsawon lokaci. Kuma wannan kayayyaki za su bayar da dama na ɗora tubalin farko ko fara gini kai tsaye gadan-gadan na aikin da ake shirin farawa. Duk wasu kayayyaki da ake da buƙata domin fara wannan aiki, wannan tawaga tana ɗauke da shi. Abin da ake da buƙata kawai shine aiki ya fara. Idan aiki ya fara, yanayin buƙata, yanayin abubuwan da za a iya kawowa, domin akwai buƙatar wannan aiki a kammala shi cikin gaugawa. Mai girma gwamnan jihar Agadez ya bayyana cewa sun diba kayayyakin kuma alhamdulillahi kayayyaki sun zo yadda ya kamata. Duk abubuwan da ake sare ko ake da buƙatar kayan an zo da su kuma an zo su. Haka zalika wuri a shirye yake, tuntuni an yi zane ko kuma an yi shiri da kuma yin fala na yadda wannan aiki zai kasance. Abin da dama ya rage kawai shine kawo kayan aiki. Yanzu kayan aiki sun sabka. Saboda haka za a iya fara aiki a kowane lokaci. Idan ba ku mance ba dai, jihar Agadez ita ce aka zaɓa a wannan aiki ko kuma wajen fara wannan aiki. Kuma shugaban ƙasa shi da kanshi ya zaɓi wannan wuri, kasantuwar yadda yake da matuƙar muhimmanci da kuma irin yadda Agadez ta kasance take da maƙotaka ko frontier da ƙasar Algeria. Ɗaya daga cikin jagorori wanda suka jagoranci tawagogin wannan domin kawo kayayyaki da kuma wanda za su kula wajen wannan aiki, sun bayyana shirinsu da kuma irin tanadin da suka yi na musamman domin tabbatar da cewa wannan aiki ya kai matakin ƙarshe kuma an tafiyar da shi bisa inganci. Ya bayyana cewa manyan kayayyaki da aka zo da su alama ce wadda take nuni da cewa aikin za a tafiyar da shi kamar yadda aka tsara.
Alhamdulillah, yau gashi kamar yadda kuka shaida, gwamnan jiha ya kawo ziyara ga wurin da aka fara aiki na gine-gine, wanda kamar yadda kuka sani kwanakin baya shugabanninmu, shugaban ƙasar Nijar da na Algeria suka sa hannu bisa yarjejeniya na ƙarfafa hulɗa da Nijar da Algeria. Cikin shi nan jiha Agadez abin da ya shafe mu yanzu shine gine-gine da za a yi wanda ya shafi na fari shine Institut Islamic wanda za a yi na Agadez da center ita ma wadda ake ce ma hemodialysis a nan cikin Agadez. Ciro kuma akwai wata polyclinic wanda za a yi a cikin garin Ciro. Shine musamman tahiyan da gouverneur yau ya zo ya gani da idon shi kayan aiki kusan kamiyon bakwai wanda suka zo daga Algeria suna cike da kayan aiki don za a fara wannan aiki. Gashi nan muna cikin site guda na hemodialysis ma sun fara traçage na fondation da za a tada aiki kwanan nan dan kwanan.
Har ila yau a jihar ta Agadez, kamfanin ƙasar Turki mai suna Karmod ya bayyana cewa ya fara gina babban sansani wanda za ya ba shi damar ci gaba ko fara haƙar ma'adinai na zinare bayan da ya samu lasisi ko damar haƙar ma'adinai a jihar ta Agadez.
A 'yan kwanakin da suka gabata an bayyana cewa kamfanin ya rabauta da lasisi na haƙar ma'adini na zinare a yankin biyo bayan yarjejeniya da rantaba hannu da kamfanin ya yi da mahukuntan ƙasa. A halin yanzu kamfanin ya bayyana cewa ya fara gina babban sansani wanda za a iya kiran shi da cibiya ko kamfani ko ma mu ce sansani inda za a ringa aiki kai tsaye na haƙar ma'adanai ko kuma kula da ababen da ake haƙowa. Baya da haka a cikin kamfanin, kamar yadda shugaba ko jagora na kamfanin a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya bayyana ma manema labarai a wata sanarwa, ya bayyana cewa kamfanin zai yi manyan ayyuka a wannan jiha ta Agadez, musamman a sansani mai faɗin sama da wato marabba'i ɗaya, wato marabba'i uku da wasu 'yan kai. An bayyana cewa wannan kamfani zai yi wasu daga cikin wurare na kula ko kuma wurare na jin kai, musamman ma ga ma'aikata na kamfanin ko kuma wasu al'ummar gari wanda za su iya rabauta da wannan ayyuka wanda ake yi. Za mu iya cewa a cikin kamfanin ko a cikin gine-ginen da za a yi akwai wasu cibiyoyi na jinya ko kuma mu iya kiransu da asibiti kai tsaye wanda za a iya kula da marasa lahiya ko kuma kyautata muhalli. Wannan duk suna daga cikin tsare-tsare ko irin wato sharuɗan da gwamnatin ƙasa ta gindaya wajen bayar da lasisi ga shi kamfanin. Alamu ya bayyana cewa ya ɗauki wannan amana ko kuma sharuɗa da gwamnatin CNSP ta gindaya mishi da muhimmanci. Idan ba ku mance ba, shekaru da dama wasu kamfanoni suna aiki a cikin ƙasar, babu banda malati da cututtuka, babu wani abu wanda al'ummar da suke rayuwa kusa da kamfanonin suka amfani da shi. Wannan shine dalilin da ya sanya a halin yanzu gwamnatin CNSP ta sanya babban sharaɗi akan duk wani kamfani sai ya samar da wasu ababe na more rayuwa ko kuma ababen da za a iya kula da wasu al'umma masu rayuwa a wannan yankin domin cin albarkaci ko amfani na wannan arziki da Allah ya yi a kusa da su. Kamfanin ya tabbatar da cewa an kawo wadatattun kayayyakin aiki wanda za a gudanar da aikin cikin kwanciyar hankali tun daga ƙasar Turkiyya. Baya da haka masu kula da aikin sun shirya tsaf domin kula da aikin yadda za a yi shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kowa ya ɗau da zahi a bar shi kai bakin shi. A yau za mu yi magana akan wasu manyan nasarori da jami'an tsaron ƙasashen IAS suke samu a mabambantan wurare a yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake yi. A ranar yau Asabar 18 ga watan 7 shekarar 2026, sama da mahara 20 ne jami'an tsaron ƙasashen IAS suka yi nasarar ganin bayan su a ƙasar Mali a yankin Gawo. Ko da yake bidiyon namu zai fara mayar da hankali ne akan nasarorin jami'an tsaron FDS na ƙasar Nijar suka samu, daga bisani kuma muga yadda ta kasance a ɗauki faɗaɗin da aka yi a ƙasar Mali a ranar yau Asabar. A bilitan ko kuma sakamako daga ranar 1 ga watan 7 da zuwa 15 ga watan 7, sati biyu ko mako biyu da suka gabata, jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar ganin bayan wasu daga cikin mahara sama da 50 da wasu 'yan kai. Za mu fara da operation na Almahaou wanda yake gudana a region ɗin Tillabéri a yankin Tumbagat. Kamar yadda aka bayyana, jami'an tsaron sun yi nasarar ganin bayan sama da mahara 19 kamar yadda muka bayyana muku a wasu bidiyon mu da suka gabata, da kuma babbake wasu manyan sansani wanda kungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ɓoyewa. An kama manyan bindigu da kuma babura, haka zalika da sololi ko kuma mu ce ababen da suke amfani da su wajen caza sololi da wasu kayayyaki kama daga essence ko ababen da suke amfani da su wajen zubawa ga ababen hawan su. Baya da haka a operation na musamman dai a region na Tillabéri a yankin Falmey da Ayorou, jami'an tsaron sun yi nasarar kama kungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama da kuma kama wasu manyan kayayyaki wanda aka siyo su daga wasu garuruwa ake ƙoƙarin shiga da su cikin dazuzzuka. Haka zalika an kubuto wasu daga cikin wanda maharan suka yi nasarar kamawa ko suke ƙoƙarin shigar da su cikin dazuzzuka. Wannan kuma ya zo a yankin wato Yasmin, wato a yankin Yasen. Wato baya da haka kuma jami'an tsaron sun ba su kula ta musamman ta hanyar ba su jini da agajin gaugawa wanda suke da buƙata domin bincike da lahiyarsu da kuma irin ƙarfin jikinsu. Wannan yana daga cikin manyan ayyukan da jami'an tsaron suka mayar da hankali da lokacin da suka kuɓutar da wasu daga cikin mutane wanda kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kama ko gano wasu mutane marasa lahiya, ana yi musu wato magani da kuma taimako na musamman, wanda wannan yana daga cikin taimako na jin kai wanda jami'an tsaro suke yi a duk wuraren da suke gudanar da operation, wato soji abokin kowa. Kuma wannan aiki ana yin shi ne kai tsaye domin tabbatar da jin kai da ƙara samun kusanci tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula. Wannan aiki al'umma sun yaba da jinjinawa da yadda aka gudanar da shi. Idan muka je diba operation na Niyya wanda region Tillabéri take wanda jami'an tsaro suke jagoranta a region ɗin na Tillabéri, a wani yanayi ko aiki da jami'an tsaron suke a yankin ke wato Kekire, jami'an tsaron sun yi nasarar gano wani daga cikin mahara guda ɗaya inda aka yi nasarar wato ganin bayan shi. Haka zalika wani daga cikin su a yankin Ilafari, wani shi ma ya yi ƙoƙarin guduwa, duk dai a region na Tillabéri jami'an tsaro sun ga bayan shi. Haka zalika a yankin Makalondi nan ma an ga wani, kuma cikin ikon Allah nan ma jami'an tsaro sun yi nasarar ganin bayan shi. Baya da haka kuma an kama wasu kayayyaki da dama kama daga bindigu da na'urori da wasu bindigu har ma da sarjon sarjon daban-daban da wasu littattafai da wasu ƙananan jirage wanda Aka so a yi amfani da su domin haran sansanin jami'an tsaro da wanda yake wato a wannan yankunan. An bayyana cewa wannan ƙananan jiragen an so a yi amfani da su wajen harar sansani na jami'an tsaro da kuma dasa ababen fashewa a yankin Bulujuga. Wannan yanayi dai ya zo daidai da lokacin da jami'an tsaron suke daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Idan muka diba a operation na Damisa wanda ake a region Indoso, jami'an tsaro sun yi wani babban nasara a yankin Kirtashi, inda suka yi nasarar gano wasu mutane guda uku wanda suke ɗauke da makamai, wanda suke shige da fice a wannan yankin da zimmar ɗaukar bayanan sirri da kuma ganin yadda jami'an tsaro suke gudanar da shige da fice da kuma binne wasu ababen fashewa, har ma da toshe wata hanyar zirga-zirga inda suka ɓoye wasu ababe ko kuma mu ce karbiran, wato mai sama da bido 50 da wasu 'yan kai, wanda aka sayo shi daga cikin garuruwa ke ƙoƙarin shiga cikin dazuzzuka da su domin ci gaba da ayyukan wato abin da ba a so. A wani operation na musamman na yarda wanda ake gudanarwa a region Maradi a garin Nagiyeda, jami'an tsaron a nan ma sun yi wani babban aiki inda suka yi bincike da kuma gano wasu daga cikin mutanen da suke shige da fice a wannan yankin na Maradi, wanda suke shigo da wasu ababe ko kayayyaki na hare-hare ko kuma kwasa kwabri, inda aka kama babura guda uku tsohi da kasiya da delan da wani daga cikin babura, wanda aka yi safarar wasu miyagun ƙwayoyi da kuma bindigu wanda aka shigo da su daga makociyar ƙasar ta Nijar wanda suke da makwataka da ita a wannan. Jami'an tsaro sun kama magunguna da wasu ƙwayoyi da dai wasu ababe. A operation na musamman defense, wato operation na zone de defense numero 3 wanda ake gudanarwa a region in Zinder, a jami'an tsaro a yankin Subdu sun kama wato wasu mutane ko kuma wasu kayayyaki wanda jami'an tsaron suka yi bincike na musamman a kai domin tabbatar da gano yadda aka yi aka shigo da su. A nan jami'an tsaron sun kama manyan kayayyaki kama daga manyan bindigu da kuma wasu kayayyaki na wata ƙungiya wanda aka bayyana take aiki a region in Zinder da kuma wato Difa. Jami'an tsaron sun kama wasu da dama daga cikin jagorori na ƙungiyar ko mambobi na cikin ƙungiyar da manyan bindigu da kuma wasu motoci kama daga motoci guda biyu na Land Cruiser a hannun wato ƙungiyoyin ko kuma a su hannun su maharan. Wannan yana daga cikin manyan nasarori. Idan muka dawo ko kuma sakamako wanda jami'an tsaron mu suka samu a faɗin ƙasar gabaki ɗaya bayan da aka yi aiki cikin mako 2, aiki cike a ƙasa da kuma sama, jami'an tsaron sun yi nasarar ganin bayan mahara da dama wanda suka hada da wato jagorori da mambobi da masu leƙen asiri ko kuma masu ɗaukar bayanan sirri da kai ma mahara, wanda aka bayyana cewa sama da mahara 57 aka yi nasarar ganin bayan su a wannan makon guda, da kuma kama manyan kayayyaki kama daga manyan bindigu, babura da duk wasu ababe wanda ake amfani da su wajen taimaka ma harkokin ta'addanci a cikin ƙasashen. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun yi nasarar gano wani abun fashewa inda aka dasa shi a hanya. Jami'an tsaron sun yi nasarar tayar da shi ba tare da yayi tasiri ba ko kuma ya cutar da mutane ba. Baya da haka jami'an tsaron suna ci gaba da bayar da taimako da tallafi ga duk wasu 'yan ƙasa, musamman masu gudanar da harkokin noma a wurare daban-daban, musamman ma a wuraren da ake fuskantar barazana na rashin tsaro. Kuma jami'an tsaron suna ba su tsaro har ma da kama musu wajen gudanar da ayyukan noma a wannan lokaci ko yanayi na damana da ake ciki a cikin ƙasar. Wannan babban nasara ce kuma alama ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron suna abubuwa yadda ya kamata domin tabbatar da tsaro. Kamar da yadda aka saba, jami'an tsaron suna ci gaba da kira ga duk al'ummar ƙasa wajen bayar da bayanan sirri da bayyana duk wani abu wanda ba a yarda da shi ba ta hanyar kiran wannan lambobi kamar haka. Idan muka dawo ƙasar Mali kuma, a ranar yau 18 ga watan 7 shekarar 2026, 'yan tawayen Azawad ko 'yan ta'adda wanda suke aikin haɗin gwiwa da ƙungiyar JNIM sun yi wani aiki ko sun yi ƙoƙarin tare wasu ayari na motoci na jami'an tsaro da wasu motoci na fararen hula a region ɗin Gawo. Sai dai ba su ji daɗi ba yanda jami'an tsaro suka mayar da martani ta hanyar tayar da jirage daga wurare daban-daban, musamman ma daga yankin Gawo. Kamar yadda hukumomin ƙasar Mali suka bayyana, al'amarin ya gudana da sanyin safiyar yau Asabar, inda wasu ayarin motoci masu shige da fice a wannan yanki ko kuma region ɗin ta Gawo gabaki ɗaya, jami'an tsaro suka ci karo da tawagar 'yan ta'addan Azawad masu aiki da ƙungiyar nan na masu ikirarin jihadi, inda suka daƙile ko ƙoƙarin harar jami'an da kuma motocin da suke kan hanya. Sai dai bisa taimako kai tsaye da aka tayar da na jirage, sun kawo tallafi da taimako cikin gaugawa, inda suka yi nasarar daƙile wannan barazana na ƙungiyoyin. Kuma cikin kankanin lokaci jami'an tsaron suka yi ta mayar da martani cikin kankanin lokaci, ba wai iya region in na Gawo ba, duk wasu wurare inda aka gano cewa akwai maharan a ɓoye, jami'an tsaron sun yi lugudan wuta da babbake da kone-kone a wannan yankunan, inda har zuwa maraicen yau Asabar.
Ɗin akwai bayanan da suke nuni da cewa ana ci gaba da yin ruwan wuta a wasu manyan sansani inda ake sa ran maharan su ne suke laɓe ko suka ɓoye a wurin. A martani ko kuma sakamako, an bayyana cewa sama da mahara 20 jami'an tsaron suka yi nasarar ganin bayan su, duk da cewa zuwa yanzu babu wani a rahoto ko kuma takamaiman bayani wanda ya bayyana cikakken adadi na mutanen da aka ga bayan su ko maharan da aka ga bayan su a wannan babbake ko kuma ruwan wuta da jami'an tsaron na ƙasar Mali da kuma haɗin gwiwar na ƙasar Rasha, wato Africa Corps ko kuma Corps Afrique, masu aikin samar da tsaro da zaman lahiya a ƙasar ta Mali. Wannan shine ake cewa wato sun tsokalo ma kansu tsule dodo. Lokacin da ƙasar ta Mali take ci gaba da lissahi da kuma gudanar da yadda ya kamata ta fuskanci matsantsalin tsaro, sai kuma suka so su ma jami'an tsaron bazata, sai kuma ya kasance su kansu jami'an tsaron a cikin shiri suke, suka kuma nuna a aikace. Wani yana nuni da cewa dole ne duk wasu wanda ba su son ci gaban ƙasashen AES su fita daga cikin ƙasashen. Idan sun ki kuma, to ba shakka lahira za ta yi baki. Muna ci gaba da jinjina ma jami'an tsaron ƙasashen AES da kuma addu'a akan Allah ya ba mu zaman lahiya, ya kawo mana ƙarshen wannan rikice-rikice da tashe-tashen hankula, mu gina ƙasashenmu kamar yadda duniya take ginuwa.